Gari ya waye.
Assalamu alaikum masu kallo, barkamu da wannan safiya, sannu mu da kasancewa tare da ku a wannan zaure na Gari Ya Waye. Kamar yadda aka saba, yau rana ce ta musamman, ranar Juma'a, ranar zumunci, ranar haɗin kai, rana ta addu'o'i, ranar da muke gabatar muku da shirye-shiryen da suka karkata ga ɓangaren nishaɗi. Mukan kawo muku fagen wasanni, dandalin taurari da kuma dandalin shi nishaɗin kansa da kuma zauren mawaƙa. Da fatan za ku ba mu aron lokacin ku domin jin batutuwan da za mu tattauna. Ina tare da basarakin nan da bashi da fada, Mustapha Sa'id Birnin Kebbi. Yau na tare shi daga Kano, wanda da shi za mu kasance.
Na tabbatar Na tabbatar Muhammad, da yau zaka ce Kebbi, gobe ka ce Enugu, jibi ka ce Sokoto.
Na kai ka garin shinkafa.
Na tabbatar mutanen yankunan nan sai dai mun haɗu.
Ok, abin da ya sa ma na cilla ka Kebbi, ya ma kamata a ce na duba ne na tura ka ko Umuahia ko wani abu makanci. Akwai wani rubutu da na yi ci karo da shi, ina ga kama a Daily Trust, wanda ya ce "Nigerians are more ethnocentric than patriotic." Ma'ana 'yan Najeriya sun fi wato riko da kabilanci, bambancin addini, ka gane, dan wato haɗin kan ƙasa, wanda da ba haka aka saba ba. Kuma it's getting worse, kusan abin ƙara muni yake, Musamman a rashin sa'a da mu a wannan lokacin.
Ya fara muni sosai.
Kullum ina cewa kafafen sada zumunta tabbas sun taimaka wa matasa, akwai wanda suka samu mafaka da suke samun kuɗaɗen shiga, amma kuma ta wani ɓangaren akwai illa da take mana ta ƙara rarrabuwar kai, yadda kowa zai iya wallafa abin da ya ga dama, abin da yake so, kuma a nan ne za ka ga wannan ya soki wannan, wannan ya soki wannan, kamar ba al'ummar da suke rayuwa a wuri ɗaya ba.
Wannan har ta kai ga an fara samun hatsaniya daga kafar sada zumunta, hatsaniya sai ga ta koma in physical violence. A gaskiya Muhammad, wannan magana da ka kawo magana ce wadda take da matuƙar amfani, wanda ya kamata shugabanni su yi ƙoƙari su samar da regulation board a wanda zai ringa regulating abubuwan da ake posting a kafar sada zumunta.
Ina ganin.
Akwai wani wanda ya yi wata magana, ya ce yanzu kowa ya zama ɗan jarida. Sai ka ce ya kowa ya zama ɗan jarida? Ya ce eh, kowa da ya ga dama zai ba da labari a kafar sada zumunta. Labarin fake ne, a'a real ne, ba a damu ba, kawai mutum zai ƙirƙiri story ya ɗora. A yayin da makamantan mutane suke posting makamancin irin wannan maganganun ba tare da an kawo tsarki a cikin maganganun da ake ba, akwai post ɗin da idan kai bai kamata ma ya hau kan kafar sada zumunta ba.
Akwai buƙatar sanity, decency, discipline.
Yes, Akwai abubuwa da dama wanda mahukunta su ya kamata su ɗauki gaɓara irin waɗannan dokoki, amma sai ka rasa miya ake haihuwa a ragaya. Wancan maganan mu kuma wancan maganan ta mutane da suke ƙoƙarin maimakon su fifita ƙasa a matsayin abin da ya kamata a bama priority, a ita ce kawai su an fi kallon ƙabilanci da nuna bambanci da wariya da makamantansu. Wannan damuwa ce wadda ba a yi karama ba, Muhammadu. Har gobe ana yi.
Sosai.
Da zaran kai magana sai a ce kai dan arewa ne ko dan kudu. Har gobe ana yi. Da kuma kai wata magana sai a ce kai wace kabila ne, wanda gaba ɗaya is not good gaskiya.
Daga karin harshen kama.
Dukan mu 'yan Najeriya ne, dukan mu ɗaya ne, mu ɗauki kanmu ɗaya, ba barkatun wannan bambance bambance.
Ka san babban kuskuren da ake yi shine daga matakin gwamnatin tarayya ne. I will say this boldly, saboda ko a form in zaka cike na neman aiki ko wani abu ko asibiti ko wani abu, kamata ya a ce an cire wannan gurbin da zaka nuna cewa kabilarka, ka gane, addininka. A'a, ina ganin babban dalilin da yasa zaka samu wannan alfarmar ta ƙasar, in dai saboda zaman ka ɗan ƙasa ne, ya isa. Ka gane? Saboda ta wannan ƙofar wani in aiki zai baka ko taimakon ka zai ko wani abu, da ya gane ya ce wannan faɗan yankinmu ne, to bari mu taimaki 'yan yankinmu. Gane?
Kaga cire kabila da cire addini, ina ga kai ne mutum na farko da na ji kai wannan maganar a media Don duniya ta sani. Amma akwai wanda na taɓa jin muna magana da shi, ya ce shi bai ga amfanin a saka addini ko a saka kabila a cikin lokacin da mutum zai cika fom ba. Kuma har gobe ko da fom zaka gani wani link online, zaka ga an maka wannan tambayar. Amma idan form ɗin, idan link ɗin na outside ne, kamar wasu international organization, they will not ask you wani tribe da wani religion, wallahi ba su tambaye ka ba.
Har a CV ya zama jiki. Ba sa tambaya.
They don't care about it.
Wani zai ma maganar ana so a ringa sanin wani abu, ai ana yin census, shi yasa aka samar da lokacin yin census dan a tantance wannan.
Dan a tabbatar da
So it's okay. Kai, in an zo census ma ba census san jiha ba da local government, to it's okay ai.
'Yan ƙwallon kare suna gefe. Masu kallo, bari na haɗa ku da Muhammadu tare da bakinsa a cikin shirin nan namu na fagen wasanni cikin jerin shirye-shiryenmu na farko.
That's astonishing. It's absolutely world class.
To masu kallo, barkanmu da shigowa fagen wasanni na wannan mako. Kuma na fara da dariya ne kasancewa ɗaya daga cikin bakinmu na wannan lokaci, Tukur Abdullahi Fanshekara, yana zama a nan. Abokan aiki suka kalle shi suka ce mashi "Sorry TK", ɓangaren Manchester City ne. Yau kuma muka karɓi bakoncin Nafiu Shuaibu Nafe daga ɓangaren Tottenham. Ita Manchester City ta kasance ƙungiya mai rabon gado, inda kusan kowace take zuwa tana ɗiban rabonta, kuma Tottenham ma ta je har gida ta kwashe wato nata kason da ci 4-0. A can aka hango mai horar da wasa na Manchester City yana ƙoƙarin yin fada da abokan hamayya wato a bayan fage a bakin titi yayin da ake tsokanarsa. Tukur dai a yau yana matuƙar haƙuri duk da tsokanarsa da aka yi, amma dai ya ce wai sun daɗe suna aikata zunubi a gasar Premier, don haka yanzu suna biyan bashi ne, za su iya dawowa da martabarsu nan da 'yan makonni kaɗan. Haka ne, Tukur?
Wannan gaskiya ne.
Sorry TK, barka da asuba, an tashi lafiya. Na biyu, barka dai.
Barka.
Ga mutane ina ganin kamar yau ko jaje ka zo yi masa ne ko kuma dai wani abin nan ɗin raha ne, ban da sani ba.
Wallahi. To ai daman su kasan yara ne wanda suka fara ɗan tasowa kwanan nan.
Kun kwashi rabonku. Su Manchester City ɗin da kofi shida.
Su Manchester City da to gaskiya sun yi ƙoƙari wannan. Amma abinda zan faɗa maka shine su daman ba wai wannan cin hudun da muka yi musu a gida ba. Daman mu muka fara cin su tukunna, aka jero aka ci su wasa biyar a jere, suka yi duro ɗaya aka ci, muka ƙara musu kuma na shida akai.
Wani laifi suka yi kuka yi musu ne, ko a cikin waɗanda kuka ɗau zunubin nasu na Tottenham ɗin ya fi yawa ne? Tukur, na ga kamar ba karsashi, ko sai an baka shayi ne?
Wato ba rashin karsashi ba ne.
To.
Ina da abubuwa da yawa da nake so na ce ne. Wato wani lokacin in ana buga wasan na kan ji kamar ne tsalle na shiga cikin TV. Wani abu ne yake faruwa. Ka san ita ƙwallon ƙafa tana da wani irin abu. Mu matsalar mu a duniyar ƙwallon ƙafa gabaki ɗaya Tottenham ne. Mu Tottenham su ne ƙarfen ƙafan mu.
Allah sarki.
So mu mun fi ƙarfin Tottenham, su ma sun yadda mun fi ƙarfin su, amma ba sa ci ba.
A'a, kuma suka zama muku okay.
Ka gane? Ni na kasa ganewa, inda a ce mutanenmu ne baƙaƙen fata zan ce gaskiya wani asirin suke, ka gane, ba ƙwallon ƙafa ba ce, saboda baya da za a yi ka ratsa mutum ka buga masa komai kai kake yi, kwana attempt komai kai ne za ka yi, amma kuma shi ne zai samu nasara a kanka.
Haka ne kuma fa. Haka ne kuma.
Kuma wannan abin ya ci gaba da tafiya continuously, haka muke ta fama. So kamar su ne suka sa mana wani dafi wanda shi ne ya leading ya jawo duk waɗannan rashin nasarar da muke ta yi tun daga wannan wasa da muka yi da su, suka jawo mana wannan abin, shine har yanzu abin yake ta bibiyar mu.
To yanzu ku yi maslaha. Ina ganin masu kallo yau kamar ba adawa za a yi ba.
To ai to
Akwai neman sulhu daga ɓangaren Man City zuwa
A ni ba zan yi maslaha da Tottenham ba.
ya kamata daman ya nemi sulhu, baka san wani
Ni ba zan yi maslaha da
wallahi
abu ba.
Tottenham ba.
za ka iya. No, the door is open, TK.
A'a, ba zan yi maslaha da su ba, saboda ka san me yasa?
Okay.
A wannan sabuwar shekara da muka shigo, mu sabuwar Man City ce. Saboda haka ƙoƙari muke yi yanzu mu rama dukkanin abubuwan da aka yi mana. Duk wanda ya san ya ci bashi, kamar bashin banki ne, in ka ci ka san dole sai ka biya.
Hadda ma ɗan kuɗin ruwa a sama.
Yauwa, har da kuɗin ruwa a sama. Dama mu sabon mu ne a gasar Premier, club guda 19, kowa ya sani ba wanda ba ma yanka mu ce. Musamman idan mutum ya zo Tottenham a Etihad, wato mayanka da Hausa, duk wanda ya shigo nan ya riga ya san ka riga ka shigo gurin da za a danne kawai a yanka, maki uku ne sai ya tabbata. Dan in baka manta ba, akwai lokacin da kafin mu samu wannan matsalar, duk wanda ya shigo Etihad baya fita da ƙwallo ƙasa da guda uku a ragarsa. Saboda haka muna ta ƙoƙari yadda za mu dawo kan wannan ƙadamin. Duk wanda muka haɗu da shi za mu yi kaca-kaca, za mu wuce. Ni ban ce lalle wannan shekara za mu ɗauki gasar Premier ba.
Ana ganin fa kamar Rodri shine wata garkuwa da dama can kuke tunƙaho da ita, kuma tana yin baras kuma sai kuka kalle kas.
Eh, ka san Rodri muke amfani da shi, ya zo ya samu rauni, su muka sa Kovacic a gurin, yana ɗan yi muna ganin bai kama ba, shi ma ya zo ya ji rauni. To duk waɗannan abubuwan ne da suka faru a wancan lokacin, shi yasa abubuwa kuma mun zo mun yi wasa, Rico Lewis da ake dan sawa yake dan taimaka tsaki, shi ma ya zo ya samu red card. So shi yasa abubuwa suka dinga taɓarɓare mana. Amma yanzu in ka kalli yanayin yadda team ɗin yake tafiya, ka san cewa mun ɗauko hanyar da ko da ba za a yi takarar ɗaukan kofi da mu ba, To insha Allahu wasu abubuwa ne da duk wanda zai ɗauki kofin ba zai ɗauka cikin kwanciyar hankali ba.
Za ka ba mu dama mai muku one second silence?
A ba mu ai
Ai mun ma yi.
To
ai ba mu buƙatar yin bala.
ai baka san wani abu ba.
Eh.
Man City da a ce duk wani teams da suke Ingila za su dinga kwaikwayon ko su kalli tsarin salon bal ɗin da muke buga in muka fito wasa da Man City. Da Man City duk wannan kofi shida nan da ake ta kuri sun ɗauka sun waye, da ko ɗaya ba su ɗauka ba.
To ai baka san wani abu ba. A wasannin da muke bugawa,
Da ka ce ni ba ka ji a cikin duk wasannin da za ku ɗauka, in yau Tottenham in a ce 'yan second team za mu zo mu yi facing ɗin Man City, to ina mai tabbatar maka Man City a ta musu kyau mu yi kunnen
'Yan Arsenal
a wasa biyar da
doki da su.
suna kallon ka ta bayan fage.
muka buga da su a baya,
'Yan Arsenal suna kallon ka saboda lokacin da ya kamata a ce ka ci Man City ka ƙi yarda ka ci a
To ai
a wasanni biyar da muka buga da
wancan lokaci. Da gangan kai kenan?
to ai mu Arsenal abin da ya kamata su yi, ya kamata a ce Arsenal suna kallon irin bal ɗin da Tottenham suke buga,
su a baya,
A to ai suna ragargaza ko kuma.
musamman in za mu buga da Man City.
ai ka gano wani abu, su Tottenham bargaji bargaji.
Mu muna fitowa ne da gaske Man City, ba wai muna jin tsoron su ba. Kar ka manta, bana manta waje da 2011 Man City mu za mu buga wasa, in dai suka ci mu za su fito Champion League, amma haka muka doke su muka fito Champion League, final din Champion League.
Abin da nake so in gaya ma, na ji kana magana cewa wai da Arsenal,
Kar ka manta Guardiola tun da ya zo Ingila su ɗaya ya taɓa cin Tottenham.
abin da nake so ka fahimta, yan
Amma Tukur, wannan abun dubawa ne fa.
To a mana ne
Tottenham, ka gane, ba wai sun iya bal ba ne da za su ce wai a kwaikwaye su a yi kaza a yi kaza.
a me
A'a, idan an zo ana buga ƙwallon nan, ka gane, gani za ka yi kawai ana yin ta barawo da mai kaya. Mu a English Premier gabaki ɗaya babu wani team da zai zo zai ce zai facing Man City, a ce gobe za ka buga wasa da Man City zai je gida ya kwanta yana bacci da munshari. Babu wannan team ɗin. Duk wanda muka raɗu da su ragargaje su za mu yi mu wuce.
sai Tottenham, sai Tottenham.
Tottenham idan mun zo su kawai suna da sa'a ne, kuma a wasanni biyar baya da ya wuce, a
Ba fa maganar sa'a fa,
Amma ci huɗu tike ci
wasanni biyar baya da ya wuce
ina
huɗu.
za ka ga mun
Ka
maganar sa'a
ci su, sun ci mu, mun yi draw.
kalli abin da nake gani a nan, kana gani? Me wannan?
huɗu a haka fa, zancen huɗu
A'a, ai ka gano wani abu,
Eh.
ne fa ko a haka yan bal ɗinmu ma suna roni.
takan faru.
A hakan ma?
To center back ɗin Tottenham a wannan lokacin duka suna roni.
Wannan takan Liverpool suna da kyau, amma mun ci Liverpool shida.
Amma suna cin kusuma.
Manchester United suna da kyau, mun ci su shida. Arsenal suna da kyau, ka gane? So idan aka zo batun cin bal, amma Tottenham ba su taba cin mu biyar ba.
To mu ma a cikin ai ba wanda muka ragawa duka.
Saboda haka gashi nan ba su taba cin mu shida ba kai, amma kuma akwai wasan da muka ragargaje su har biyar.
Suwa? Eh,
Ka gane?
suwaye?
Tottenham din nake magana.
Eh, kun ci mu biyar, amma mu kuma mun ci ku.
Saboda haka
Tsaya in tambaye ka.
idan bari ka jin gama, idan yanzu kana magana cewa wai Arsenal ko wani Liverpool ko wani su kwaikwayi yadda kuke buga ƙwallo ku ci Man City, babu wani team da zai iya irin wannan ƙwallon da Tottenham suke wa Man City kuma ya ce zai iya cin Man City kaf Ingila.
Eh,
Saboda ni a yanzu magana da nake ma,
Ok, mu kaɗai muka iya ta kenan.
ai kuma ba wai iyawa bace ta sa kuke ci. Abin da nake so ka gani.
Mukan ɗan tsaya wani lokaci, mukan kai wani ɗan gaba wani lokaci akan ɗan tsaya sai a yi hannu da abokin abin nan.
Eh,
Ina so ku an zo daidai wannan gaba. Za ku iya yin hannu.
assalamu alaikum.
A'a, kai hannu da shi.
Eh, a gaskiya a'a shi
Ai abin da ni wannan
Ku riƙe hannun haka. Ku riƙe hannun haka. Masu kallo, a madadin magoya bayan ƙwallon kafa na nahiyar Turai, musamman tsagen Premier, muna wato a ku tsaya mana.
ai cewa za ka yi an yi sulhu, mu
Yawwa, wato muna
a
kuma ba sulhu,
to shikenan.
to ka
ba sulhu tsakaninmu da Tottenham.
Da mun so mu roƙi Tottenham
gani?
A'a,
To ka gani, mu da ba
ba su shikenan a ci
ba sulhu, ba
sulhu
gaba da gashi.
sulhu.
shikenan. Allah in aka juya link tunda ba sulhu, ka gane wani abu, za mu zo mu ƙara maimaitawa.
Ni na san, barka ji, ni alkawari ne, duk ran da muka shiga gidan Tottenham muka je stadium
Eh,
Wancan hannu da na ce ku yi shine hannu na yin sallama ne a shirin, kuma dama na so ne amfani da wannan dama ganin cewa an zo ƙarshe su Manchester City ya zama sun ɗan miƙa wuya an yi sulhu da Tottenham, amma tun da Tiki ya ce babu damar sulhu, to za mu tara mu gani mu ga yadda za ta kasance.
ɗinsu, ba sulhu.
Tottenham, kuna shirye ko?
Ko gobe aka ce a fito za.
To mun gode ƙwarai da gaske da lokacin ku Tiki, muna godiya.
Lokaci alƙalin komai.
Masu kallo, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu yadda ta samu kenan kuma ya sauka kenan a shirin fagen wasanni na wannan safiya. Sai ku tara a mako mai zuwa domin ganin bakin da za mu kasance tare da su. Zamu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin Gari ya Waye zai dora.
Maraba Mo, sannu yanzu ka da farin kayanka. Tottenham da Liverpool. Ya al'amarin nan yake ne kam?
Ni wani lokaci na zauna a to ni ba alƙalin wasa ba ne.
Anya ina zuwa kafin ma dai kai magana. Kai ba alƙalin wasanni ba ne?
Ok, a can teburin ba ina zama alƙalin wasa. Wani lokaci ka sa akwai ranar da muka zauna da TY ko ɗazu da muka karo da shi, ya ce ni fa gaskiya a ranar kayan mun san kai ka karkata ka kawo kawai ne ba ka so.
Okay.
A'a, kawai wani lokaci ka san tun da raha ce.
Eh,
Da idan na ga wanda kamar irin ɗayan TY yana da baki.
eh,
Kuma abokin shirin shi a lokacin Muktar ne, sai nake ta tunanin cewa kamar zai iya danna Muktar, shi dai wannan Muktar na Liverpool.
Eh, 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 eh.
But ban san cewa Muktar bakin nasa yana kawo citta ba, to sai abin yayi wa Tiwa yanzu. Ni kuma har yanzu Tiwa ya ƙi ya yafe mu.
Ya kamata ya yafe maka tunda shi dai wannan alƙalin ya yi adalci ya kaci abin da sai.
To bari mu motsa gaba, za mu shiga fagen nishaɗi inda ake ɗauko mana daɗaɗɗen labarai daga duniyar nishaɗi, kama daga waƙe-waƙe, fina-finai na gida da na ƙetare. Yau bari mu ga labarin na wannan mako.
Zamani riga yau a jikinka, gobe a jikin ɗan uwanka. Domin kuwa a wannan karan ta ɗaga wani matashi wanda ya fito daga Rijiyar Lemo wacce take ƙaramar hukumar Ungwaggo. Wannan ba kowa ba ne illa Kabiru Sani wanda aka fi sani da KB International. Domin kuwa wannan karan magana ake ta matashi ɗan rawa jarumi KB International wanda yake tashe kuma tauraruwarsa ke ɗagawa a cikin hukumar shirya fina-finai ta arewacin Najeriya wato Kannywood, inda aka jima ana ta faɗi tashi domin ganin an cimma manufa, amma Allah bai yi ba sai yanzu. Kabiru Sani yana da shekaru 30 a duniya kuma ya yi karatunsa duk a jihar Kano, ƙaramar hukumar Ungwaggo. Ya shiga cikin masana'antar shekaru da dama kuma ya fara 'yan waƙoƙi na zamani domin nishaɗantar da masu kallo.
Babu amfani na rai da jiki in ba zai soyayya ba, baki in bai isar da saƙo na ba bai mini rana ba. Kunki zinariya ba zai rufe da abin da yake rai ba, ba ni jin tsoro na amsar da guna za ta yi dawo.
Kai har ma da faɗakarwa domin sakawa a manhajar nan ta YouTube da kuma sauran fina-finai da dama. Mashahurin ya yi waƙoƙi wanda suka haskaka shi kuma ake kallonsa a ko da yaushe, sai dai ba kowa ke gane shi ba. Amma da Allah ya kawo lokacin sai ga taurarinsa ya kunno kai a cikin shiri mai dogon zango wato Garwashi, inda yake fitowa a ɗabi'a irin ta daba wadda mutane da dama sun yi kuma sun shuɗe musamman a irin wannan matakin.
Yanda wannan ƙasar tamu aka sako mu a gaba, in baka wannan dan nishaɗin wallahi ji zaka ka fara dukan mutane. Mu a rayuwar mu ta social media, inda ka bayyana asalinka wallahi ba followers ɗinka ma duk guduwa za su.
In mutum ya bayyana asalinsa, to shikenan ai ta ƙarya.
Wannan wasu daga cikin kalaman matashin wanda ya ƙoƙari sosai inda ya tsaya tsayin daka ya baje bajintarsa kuma ya ba da abin da ake buƙata a wannan salo da ya fito a matsayin ɗan gatan inna mai son zuciya da handame gadon 'ya'yan yayansa tare da budurwarsa wanda ya dage lallai sai ya aure ta duk da dukiyar marayu, amma a cikin shirin Garwashi. Sannu da ƙoƙari KB International, sai wani makon in Allah ya kai mu.
Maraba masu kallo, yau dai kun ga KB International. A wannan KB International oga shi mawaƙi ne ko kuma a'a makiɗi ne ko kuma a ɗan rawa ne ko kuma jarumi ne?
Eh, zan iya yarda da na ƙarshe.
Mm.
Jarumi yana fitowa a fina-finai yanzu, sometimes yakan zama comedian, wani lokaci kuma na san yana hawa waƙoƙi.
Mm. Waƙoƙi.
Yes, yana akwai waƙar da ta ma ya suna da shi, kaga ban iya waƙa ba amma
Kai ne. Ka san wani abu?
yaron da ya yi waƙar ya taɓa zuwa ne ya performance da waƙar, kuma asalin mawaƙin yaron shi ma ya zo waƙa wata waƙa da ya da kayan Larabawa haka.
Mm, mm. 'Yan mata da suke ƙoƙarin su shiga harkan film industry musamman Kannywood zaka ga suna son su yi waƙa su neme KB International domin su yi waƙa da shi.
Mm. Mm.
Saboda su ma sun yarda tauraruwar shi tana haskawa.
Mm.
To sai suke fakewa a bayan shi. Yana tauraruwar tana haskawa, ni ma haska ni.
To. In haska ka, to shi Mustapha zai fara rawa tare da kai KB na ma kamun kafa.
No, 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 no.
A bari mu leƙa ɓangaren a gundarin taurarin su kansu inda TY Shaban ke dako muku, ina tabbatar muku da cewa muna tare da tauraron gaske.
Haka muka saba a kullum, haka muka iya duka a cikin shirin Dandalin Taurari.
Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin naku mai farin jini, shirin Dandalin Taurari, wanda yake zuwa muku a daidai wannan lokaci tare da ni naku Tiwa Shaban daga tashar Hausa ta Arewa 24. Idan har kuna biye da mu, shirin Dandalin Taurari shiri ne da ke leƙawa cikin duniyar nishaɗi, musamman masana'antar shirya fina-finai da waƙoƙi ta Kannywood, domin zaƙulo muku fitattun mawaƙa, jarumai, har da masu ruwa da tsaki a harkokin fina-finai da waƙoƙi. A cikin shirin Dandalin Taurari na wannan lokaci mun yi katarin samu, ko in ce kamu babban kifi bajimi a ɓangaren waƙoƙi, wanda ya yi shura shekaru da dama masu yawa, har yanzu kuma yana jan zarensa. Bai tsaya nan ba, gwani ne wurin shirya fina-finai da suke nishaɗantar da ku a gidajenku a kodayaushe. Kadan cika ku da surutu, shirin na farin cikin gabatar mana ko gabatar muku da Ali Jita, zakin waƙa. Aliyu, ina gajiya?
Ai da ka ce babban kifi, sai babban gora, in ji wata waƙa.
Eh, yau na kama ba. Yawwa, gaskiya ne, babban kifi sai babban gora.
Eh.
Ka san an ce masu ruwa suke da kifi.
Haka.
Masu layya kuma su addanawa.
Wannan Godiya nake cewa.
To wannan duk naka ne. Muna maka barka da zuwa da shirin Dandalin Taurari.
Ina godiya. Thank you for having me.
Kuma ka zauna a kujera ta musamman, kujerar da ba mai zama a kanta sai dai tauraro.
Wannan haka yake.
Dole ne in dan baka hannu kaɗan.
Ka ce na zama tauraro kenan.
A babban tauraro ma. Ai tauraron ma sai wanda ya cika ya tumbatsa.
Na ga alama.
Ali Jita, duba da yau ce rana ta farko da ka bakunce mu cikin shirin, yana da kyau cikin daƙiƙa 30 mu san wai shin wane ne Ali Jita?
To alhamdulillah, jama'a masu kallon mu, ina muku barka da warhaka. Farko sunana Ali Isa Jibril. Stage name ne ya zama Ali Jita.
Na'am.
Na fara waƙa shekaru kusan 20 da suka wuce. An haife ni shekaru 41.
Kake gaya musu shekarunka?
Eh to, ka ce a san ne ba da Ai yana yanar gizo, kowa ya sani.
Ba komai? To shikenan. Eh, gaskiya ne.
Ina da mata ɗaya da 'ya'ya biyar. Ni haifaffen jihar Kano ne, amma na yawo a duniya sosai.
Gaskiya ne. Bangaren karatu.
Ƙwarai da gaske.
Bangaren karatu kuma?
So wannan ɓangaren karatu, na yi karatu na primary a Lagos, na yi secondary a Abuja, inda na yi dawo nan na yi diploma, sannan na ci gaba da harkar waƙa.
Gaskiya ne. That's good, excellent. Duba da duk karatun da aka yi dai, zan iya cewa along the line kenan waƙar ta samo asali tun da ƙananan shekaru ne, ko kuma a sai da ka mallaki hankalin kanka sannan ka ji kana da sha'awar ka fara waƙa?
Waƙa na fara ta tun ina wataƙila shekara 9, 8 zuwa 10.
A'a, gaskiya ne. Shi yasa salon a kullum yake sauyawa.
Yauwa, to ni ma'abocin jin waƙoƙi ne. Kuma a kowane yanayi nake ina waƙa tana fidda ni a duk cikin damuwar da nake.
Gaskiya ne.
Na wataƙila kai mawaƙi ne, za ka san irin abin da nake faɗa.
Eh.
Da sanda na shiga damuwa ni kaɗai zan zauna in ta waƙe-waƙe na, in kamo na wannan, in kamo na wancan.
Kuma ka samu sauƙi. Eh, haka.
Sai ya sa na manta damuwa.
Gaskiya ne. Akan duk kowane mawaƙi yana da laƙabi, kamar kai kana da laƙani na Jita. Ya kai ka samu Jita?
Na sha faɗa, abokina Adam A. Zango, lokacin muna a waƙa da kiɗa. Shi yana kiɗa, ina waƙa. To duk sanda muka zo zan ce muyi amfani da jita.
Kana da son jita a cikin kiɗa.
Jita, jita. Eh, ni ina son jita. Eh to wannan ya sa ya sa mun Ali Jita tun a lokacin ya bi ni.
Na gane. Kamar lokacin da ka fara, ka san shi music akwai style of music kala daban-daban. Na Hausa ɗin ma da na Baturen. Kamar muka kalli ɓangaren hip hop, zaka ga bishiya ce babba tana da rassa R&B, blues, dancehall, hardcore da sauransu. Ɓangaren nanaye ɗin ma zaka ga shi ma yana da variation kala daban-daban. R&B da muke ji kana yi a yanzu ko Afro pop ɗin da muka ji kana yi a yanzu, a da can da shi ka fara ko switching ka yi?
To zan iya cewa switching na yi, saboda ni ina son waƙa wacce take ranji kenan, wato hankali a kwance.
Na'am.
A ji abun da nake faɗa. Bana son kiɗa yayi yawa ko hayaniya yauwa.
Ba hayaniya. Na'am.
To wannan salo ne da na ɗauka, duk da ban ma san da farko menene ba.
Eh.
Amma ina so in ji waƙa ta a natse, yanda duk abun da kake, za ka saurare ni kuma za ka ji me nake faɗa.
Gaskiya ne. Idan na'am, za ka ga masana manyan professors da suka san Hausa, suka karanci Hausa, za ka ji sun ce idan mawaƙi yana waƙa ya yi amfani da kaza, ya yi amfani da kaza, ya yi amfani da kaza.
Wannan salon na ɗauka tun farko.
Amma shi mawaƙin waɗannan ƙa'idojin gabaki ɗaya bai san su ba, kamar inbuilt ne, baiwa Allah ya bashi.
Haka ne.
Yakan gina waƙar bisa waɗannan abubuwan. Wani kuma yakan karanci abin ne, a karance ya san shi, sannan ya yi amfani da shi. A wane ɓangare kake ciki?
Wato ita waƙa tana abu ne mai faɗi wanda kusan zan ce a nan ne muka ɗauke shi da ka. Ka duba yadda waƙa take.
Mhm.
In ka duba ƙa'idata za ka ga it involve abubuwa da dama.
Mm. Haka.
In kana duba live music yanda ake yin shi.
Mm.
Akwai studios da za ka gani a Spain ko Italy, mutum kamar wannan gurin ne, mutum 100 mawaƙi ɗaya yana waƙa, amma masu kaɗa instrument ɗin da masu mai amshi sun kai 100 duka akan waƙa ɗaya.
Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne.
So abun da tana da faɗi. So amma ka ga duk abin da ya zo mana, shi sa na yarda da Allah ya mana wata baiwa da duk abin da ya zo mana sai ka ga a dunƙule ko a cikin ƙanƙanin lokaci mun sarrafa shi.
Mm.
Wanda ko bature in ya zo zai mamaki ya aka yi wayannan suka yi haka.
Mun karɓe shi kuma mun sarrafa shi haka. Eh, sai a ce ko ka yi zurfin karatu akan abin kuma babu wannan ɗin.
Karatu amma wallahi da ka ne baiwa ce kawai Allah ya yi wa Bahaushe ko kuma ya albarkace mu da yawa.
Baiwa ce. So kana cikin mawaƙa waɗanda suke da baiwa ko kuma kana cikin waɗanda cima ƙarfi ne?
Da to zan iya cewa ai shi ci ma ƙarfi bayan da zaka yi. Ita waƙa ba abu ne da zaka yi mata dabara ba ko ka yi mata wayo.
Na'am. So sai da baiwarta dai tukunna.
Talent yana nan. Ka ga na yi shekara 20 da wani abu ina yi. In ci da ƙarfi ne da tuni an manta da ni.
Eh, gaskiya ne.
So akwai talent ɗin, akwai baiwar, sannan akwai zurfin tunani, akwai duba yanayi da duba mutanen da suke sauraron mu. Dan zan iya cewa ni ne da farko wanda na fara canza music.
Mm.
Da na zauna nakan kamar yadda na gaya ma ina shige shige na. Na zauna a Lagos shekara ta kai 9 ko 10.
Mhm.
So Lagos sun san music kuma na san waɗanda suka san music. Na zauna a Abuja, to ina duba yanayin yadda mutane suke sauraro. Farko da muka fara music, mutane were complaining producers ɗinmu basa tace waƙoƙin mu yanda ya kamata.
Mhm. Wurin mixing kenan, mix down?
Wurin mixing DJs suna complaining in suka sa waƙan mu da ta wata da professional mix waƙa sai su aji namu da bambanci, sai sun rage volume sun yi kaza yana fasa musu studio.
Waƙa. Mm, mm.
To kaga wannan daga tace waƙan ne da tace sauti.
Daga tacewa ne, gaskiya ne.
To ina ɗaya daga cikin wanda na fara ƙoƙarin a tace waƙan ma. Abin da ya sa mutanen mu basa sauraron abun mu saboda rashin ba su abun da ya kamata ingantacce.
Haka.
So ina ɗaya daga cikin wanda ya fara tace bidiyo mai kyau sannan na tace waƙar ma muka canza salon waƙa.
Mm. Mm.
Naga waƙa ta fara fim, fara fita duniya kafin fim ɗinmu na Hausa.
Haka ne.
Mm.
Ban sani ba ko kana da ɗaya daga cikin ko sila wanda ya fara ɗauko professional music producer kamar Don Ada ya fara zuwa Arewa, a ajiye shi ya yi buga waƙa sannan ya koma.
Mm. Mm.
Amma bari in ɗan je takaitaccen lokaci kaɗan sha ruwa, idan mun dawo sai mu ji kana ɗaya daga sila ko kai ne ka fara ko kuma kai ma da ka gan shi ne ka jona aka ci gaba da yi.
Okay. Sai mu ɗora. Mm. To ba damuwa.
Masu kallon mu, bari mu je hutun takaitaccen lokaci, da mun dawo shirin sai ya ɗora. Jama'a ku dakace mu. Madalla, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu ka riske mu ko kika riske mu, shirin Dandalin Taurari ne yake zuwa daidai wani lokaci inda muke tattaunawa da bijimin mawaƙi Ali Jita. Shirin zai ɗora. Ali, na yi tambaya kafin mu je hutun takaitaccen lokaci.
Mm.
Don Ada mun san producer ne wanda he based in Lagos, kuma daga baya sai muka ga ya shigo masana'antar shirya waƙoƙi tamu ta Arewa, kuma wasu daga cikin ku mun ji ayyukansu da suka yi da shi.
Mm.
Kana ɗaya daga cikin sila da suka fara kawo Don Ada ko kai ma kawai ganin sa kai a Arewa ka jona kuka ci gaba da harkar waƙa da shi?
Ina ga aƙalla shekara 6 ko 7 da ta wuce ni na fara kawo shi Kano.
Wow.
Da ni muka fara wasu ayyuka guda biyu wanda muka yi waƙar Indo da ake masoyiya ta Indo.
Mm.
Shi ne farkon waƙar shi da ya kiɗan Arewa ma.
Eh, gaskiya ne.
Ni na fara kawo shi Kano muka yi wannan, muka yi wata waƙa ta I love you baby.
Eh, gaskiya ne.
So na waƙoƙi guda biyu shi ya fara yi. Daga nan kuma sun shura.
Kuma sun yi shura fa. Gaskiya sun yi shura.
Sai kuma ya bazama na ga yana aiki da mutane da yawa.
Aiki da wasu.
To kaga an canza quality, yayi ƙoƙari ya canza yanayin music a Arewa ƙwarai.
Eh, ya, ya, ya. Gaskiya ne. Gaskiya ne. An ce samun stardom abu ne da yake da wahala.
Mm.
Sai ka jajirce, ka yi aiki tuƙuru sannan za ka kai ga matakin ka samu stardom ɗin da kake nema.
Mm. Mm.
Amma wasu masana sukan cewa maintaining stardom ɗin bayan ka samu ya fi wahala.
Mm.
Wane sirri kake amfani da shi wurin tun da ka hau lamba ɗayan nan kusan shekara da shekaru mun kasa ganin Ali Jita ya yi dropping, sai dai ya yi maintaining ɗin wurin kuma yana ƙoƙarin kallon gaba again?
Mm. Mm. Mm.
Me sirrin ne?
To, wani lokacin dabarar ba taka ba ce, daga Allah ne.
Eh, gaskiya ne.
So amma za ka ba da gudummawa ta hanyoyi da dama. Babban abun da nake ƙoƙarin yi shine in tafi da zamani.
Ya, ya, ya.
Me mutane suke so, me nake ganin mutane suna saurara.
Mm.
Kaka Maƙale a salo ɗaya ko kuma abu ɗaya kullum za a gaji.
Gaskiya ne.
Kaga ka ba su wannan kwana biyu sai ka ƙara koma can ka canza musu.
Eh, wani ɓangare daban kuma.
So wannan yana taimakawa, sai kuma kyautatawa da mu'amala da mutane musamman masoya, kyautatawa iyaye, duk wani abu na wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da dama da za su sa a daɗe ana yi da kai.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Kai baka je can sama ba, sannan kai baka je ƙasa sosai ba.
Eh, ka yi maintaining ɗin dai wurin.
Ana tsaka-tsakiya to sai ka tsaya ana hankalin ka kwance.
Sirrin kenan.
Eh, shine sirri.
Ban sani ba Ali Jita, kusan akwai wata matsala da take faruwa cikin masana'antar shirya fina-finai da masana'antar shirya waƙoƙi, musamman tamu ta Kannywood.
Mm.
Yara matasa sukan ce manya ba sa ba su dama domin su ma su kai gaci yadda iyayen gidansu suka kai.
Mm. Mm.
Me yake jawo cewar su manyan ba su fiye creating ɗin wata dama wurin matasa a ce su ma su samu opportunity ɗin da manyan suka samu ba?
Mm. So kamar ban gane ba, shi opportunity talent yana nan. Eh, kuma yanzu duniya a tafin hannunka take.
Mm.
Wanda ina ganin yara mawaƙa da yawa masu talent suna da social media handle.
Yeah.
Indai ka iya kai abu mai kyau, you don't need anybody, ba ka buƙatar kowa.
Mm.
Yanzu mutane a cikin 'yan mintuna za ka bazu. Indai ka yi abu mai kyau, yauwa ba ka ma buƙatar kowa.
Ma'ana an yi wayewar da kai da kanka za ka iya. Na gane.
Sannan ba mu za mu dafa ba, in kai kana buƙata ta kai sa ni a waƙarka kai featuring ɗina.
Mm.
Kai za ka nemi mawaƙin da kake so ya shiga ma waƙarka, ka tuntuɓe shi ga wata waƙa da na yi kaza ina wannan yana taimakawa ya haɓaka duk kyan waƙarka, duk iya waƙarka, duk basirarka.
Mm.
Akwai wanda in ya dafa ma yanzu yanzu sai ka zama an saurare ka.
Yanzu a duniyar waƙa Ali, kamar muka kalli kudancin ƙasar nan, za ka ga manya-manyan mawaƙa da suke can suna da yara da suka grooming kuma suna under their record label.
Mm. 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 Mm.
Yanzu kamar kai a record label ɗinka da kake da shi, akwai wasu yara da za a ce gashi ka kawo su, ka cicciɓa su, ka ba su dama sun fito da record label ɗinka?
Mm. Akwai bambancin music da arewa da kudu.
Okay.
Ah, zan iya cewa music ba namu ba ne, mu muke ta ƙoƙari mu shigo da shi al'adance. In ka ɗauki yanda Bahaushe ya ɗau music tun farko kamar roƙo ne.
Mm. Yeah.
Su kuma sun ɗauke shi business ne, sun ɗauke shi da muhimmanci.
Mm. Mm.
Ma'ana 'yan kasuwarsu, dattijansu, iyayensu. Yanzu yaro yana son ya waƙa, iyayen shi za su iya ba shi kuɗi miliyan 50, 100 su ce je kai music. Ka gaya ma arewa za a iya wannan?
Ba zai yiwu ba.
So record label a arewa yana da wahala.
Mm.
Shi harka ce ta business, harka ce ta kuɗi.
It's true.
Ko su da suke nan signing ɗin da ake kuɗi ne suke yi saboda sun san inda za su mai da kuɗin.
Mm. Mm.
Yaro yana blowing, sun san inda in zai je show zai karɓi kuɗin shi zai dawo.
Eh, kuɗin kuma zai dawo.
A nan in kai ba inda kuɗin zai dawo.
So baka da wani investment da kai akan wani yaro?
Ina da record label da ina da yara da dama wanda suke answering Ali Jita, amma sai dai ka yi shi don taimakon su ba don business wai ka je ya dawo ba.
Da okay. Na gane.
Kamar yadda na gaya ma.
Akwai wata muƙabala da ta faru a baya-bayan nan wanda kuma sunanka ƙarara ya fito a ciki na cewar wani mawaƙi jarumi ya taimakawa irin ku, amma kuma yana cikin wani yanayi.
Mm. Mm.
Ku irin kuɗin da yanzu ku ne kuke akan gaci, kun rabu da rayuwarsa, ba ku damu da wannan.
Mm.
Ban sani ba ina aka tsaya, kun zo da wata mafita da za ku taimaki irin wannan ɗin da wasu daga cikinsu?
Da dama muna da ƙungiya mai suna Murya Ɗaya wanda wannan dalili ya sa muka buɗe ta nan muga mun taimaki junanmu musamman wanda suke ƙasa.
Mm.
Wani za ga ya samu kuɗi ko ya samu ɗaukaka amma akwai wani lokaci kuma da zai shiga wani hali. To muyi ƙoƙari mun haɗa kanmu a guri ɗaya mu dinga jin matsalolin juna sannan muga ta yaya za mu taimaki juna.
Na'am.
Ko sanda yayi wannan abun za ka ga na fito na ce wallahi ba mu sani ba.
Mm, mm.
A yanayi na yau da gobe akwai wahala al'amura.
Haka.
Kowa ta kanshi yake kamar yadda na faɗa. In ka ji mutum shiru sai ka ɗauka ma ya ɗan samu wasu manyan kuɗi ne ya ɓoye.
Eh, shi yasa ya ɓoye.
Eh, in ba zuwa ya faɗa ba ko ya kira ka to ba ka san a wane hali yake ciki.
Gaskiya ne. Ya, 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 ya. Ba za ka fuskanci rayuwarsa ba.
Tun da ka ga yanzu hannu baka hannu ƙwarya ake rayuwa.
Eh, amma an samu an ɗan yi wani abu dangane da
An yi abubuwa kuma in ka duba mun ba shi shawarwari na da ya fito mutane suna maso yana da masoya da yawa.
sosai kuwa.
So ya baya needing ɗin kowa ko ya supporting ɗin shi kome. Da zarar yayi abu yana ɗaya daga cikin mutane da suka bawa industry ɗin gudummawa ta harkar fim da waƙa.
Sosai kuwa. Eh.
To in dai zai ba da content ba ka need mutane akwai masu kallon ka, akwai masoyan ka suna sauraron suna jira me za ka ba su ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Da zarar ka ba su abu mai kyau za su yi supporting.
Yanzu Ali Jita inda ba hanyar waƙa ya ɗauka ba tsawon waɗannan shekarun, wani profession daban yake, inda ba waƙa yake ba, yanzu da wani aiki Ali Jita yake?
Mm. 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 To inda ba waƙa nake ba zan yi ball.
Eh. Okay. Ka ce wani Cristiano Ronaldo ne a gefe na.
Eh, har yanzu ina training. Zan yi power harkar nama, zan yi kasuwanci, Wayannan abubuwa ina ga su ne zan yi.
Eh.
Kuma har yanzu a harkar waƙa ina da akwai lokacin da zan yi retire wanda na sa wa raina ya kusa saboda ina da burika da nake so in cika da yawa wanda akwai satin shekaru da nake so in kai kamar Toni Kroos ne ni a bal.
Ah. Kana da wasu burika daban kenan. Na'am, na'am. Eh, in ka kai sai ka ritaya ka aje boot ɗinka kenan.
To zan ajiye an waƙa ta yi mun komai, ba abun da ba ta yi mun ba.
Eh, sai ka aje mic.
An samu duk abun da ake buƙata na rayuwa.
Gaskiya ne. A tarihin rayuwar waƙarka, wani abu ne ya taɓa ɓata maka rai wadda wataƙila har zuwa yanzu wani lokaci in ya faɗo maka kakan ji ba daɗi?
Akwai wani abu da ya faru wanda ya sa na yi tunanin ma mu canza harkar music a Arewa. Akwai wani mawaƙi mun je wani taron biki ne lokacin bikin 'yar gidan Buhari, ana yin shi a Villa.
Mm. Mhm.
So akwai mawaƙan mu na Hausa na nan Kannywood da suka je da yawa. Kuma akwai mawaƙa na 'yan kudu da 'yan Abuja haka.
Mm.
To a cikinsu sai ake ta sa waƙoƙin mu na nan na Hausa. Pa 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 'yan nanayen mu dai suna ta yi. Sai gayen ya zo, sananne ne yanzu ina ganin shi duk ya zo yana ma bi na a yi waƙoƙi yanzu. Sai yake cewa da Allah kashe musu they should off these noise. Wai waƙoƙin mutanen mu ne noise.
Wa su ne noise.
Wannan abun ya ɓata mun rai. Na je na zauna na koma. To wannan ya sa na gayyaci Don Ada, na ga ya za mu canza akalar tafiyar music a industry.
Ok, ka yi canja akalar tafiyar da harkar waƙa a arewa gaba ɗaya.
Kuma Allah ya sa da na kawo ɗin ya karɓi kuma mutane da yawa yanzu in ka ji music ɗinmu in an yi playing ko na waye a duniya za a yi playing namu level ɗaya kuma za a saurara.
Ya, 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 ya. Eh, za a ji ya, ya, ya.
Kuma za ka ga bukukuwa ma yanzu mutanen mu Hausawa za su ce ka a sa musu wani music in ba na Hausa ba.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne.
Na sha zuwa biki haka. To kaga an yi supporting mun ba su abun da dama mu ne laifin mu ne.
Sosai kuwa. Kuma wataƙila ko da ba ku je bikin ba ma za ka ga da irin waƙoƙinku ake amfani dai a wurin.
Haka ake za su ce strictly Hausa music.
Haka ne. To abin da ya faranta ma rai kuma ka lokaci ya riga a cikin kalma ɗaya da ya faranta ma rai.
To, dai suna da dama amma ba abun da ya faranta mun rai yanda na fara zuwa Saudi na je garin ma'aiki kuma sanadin waƙa.
Eh, gaskiya ne. Kai ziyara.
Eh.
Yanzu ya kamata ka rufe mun shirin da wani freestyle na ko waƙar Indo.
Okay, a'a.
Ya bani Indo ɗin mana.
To na faɗa na ƙara, wanda ya so ka ka so shi, wanda ya ƙi ka ka ƙyale shi.
Saboda
Hassada babban ciwo a zuciyar mai ƙullata. Shi na gaba tuni ya yi gaba, haka Allah ya hukunta.
yi gaba la
Ko mu tsaya haka?
yayi Alhaji.
Kan cika ka da waƙa.
To lokaci ya riga ya ƙure, amma ina so wani lokaci an ƙara samun dama. Akwai abubuwa da yawa da ya kamata mu kalla wurin ci gaba da aka samu da harkar waƙar da harkar fina-finai. Ka ga gabaki ɗaya ba mu kalli harkar ka ta fina-finai ba.
Fina-finai. To sai mu ƙara kawo a kashi biyu.
So harkar kasuwancin fim yauwa.
Ai ɗaya ya mun kaɗan.
Ya ma kaɗan?
Ya mun kaɗan. Sai shawara da nake so ba mutanen musamman maza masu masana'a irin namu na music da film, mu dinga kula da lafiyar mu.
Mm. Haka.
Musamman a cikin yawancin mu za ga akwai mai hawan jini mai kaza.
Eh, ya, ya.
Amma saboda yanayin aikin ba time ɗin duba lafiya.
Ba a dubawa akai akai.
Shi sa za ka ga ana mutuwan nan ta lokaci ɗaya. Duk da in Allah ya kira bayan da za a yi, amma a dinga kula da lafiya, a dinga zuwa check up zai taimaka wurin rage wasu abubuwan su.
Gaskiya ne ta farar ɗaya. Mm. Ali Jita, muna godiya da ka zo shirin Dandalin Taurari, muna maka fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya mai da kai gida lafiya.
To ina godiya. TY. Na. Amin summa amin. Thank you so much.
To jama'a, duka duka ba dan babu abin faɗa ba sai duba da lokaci, a nan za mu tsaya. Sai sati mai zuwa inda za mu zo muku da wani sabon shiri a cikin shirin namu na Dandalin Taurari. A madadin dukkanin ma'aikata da suka taimaka wannan shiri ya zo gare ku kuka kalle shi rangadaddas. Tiwa Isha ba nake a kullum nake cewa mu zama lafiya.
Masu kallo madalla, a yau muna tare da Shamsuddin Ɗan Baba, mawaƙi, makiɗi kuma darakta na waƙoƙi. Shi za mu kasance da shi a wannan dandali. Malam Shamsu, ina na kira ka da yadda ake kiran ka ko?
Assalamu alaikum. Dan baba ba?
So ya ƙoƙari.
Alhamdulillah.
A ita wannan harkar waƙa, da mu fara da waƙa ne ma ko mu fara da kiɗa?
Na'am.
Ko mu fara da son directing, wanne za mu fara?
To a fara da waƙar.
Ita waƙan ya aka shige ta baya ga wa'yancan abubuwa?
Na'am, na'am. To farko gaskiya tun ina yaro ina sha'awan waƙa sosai wanda a baya da na taɓa rubutawa amma ban buga ba. Daga baya lokacin kuma aka yi sa'a aka rubuta aka je studio aka rera.
Tsawon shekara nawa?
Lokacin ba zan manta ba 2016 aka je studio aka rera, daga nan kuma shi ke nan aka yi ta yi har yanzu.
Ok. Aka yi ta ta yi.
Na'am, na'am.
Daga wancan 16 ɗin zuwa 2025 waƙoƙi nawa kai?
Eh to Aƙalla za su iya haura 100 dai.
100?
In sha Allah.
100?
In sha Allah.
A waɗannan waƙoƙi da ka yi, wace waƙa ce a ranka da zarar ka ji ta kana jin wasu abubuwa suna zuwa cikin mind ɗinka?
Na'am. Na'am. Akwai su da yawa gaskiya.
Kamar wacce da wacce?
Yanzu akwai wata da ake ce mata Shugaba. Akwai wadda ake ce mata Ban San Ka Ba. Kaman su a nan sun fi dai.
Sun fi maka kuma al'umma ta fi karɓar waɗannan waƙoƙi.
Sosai. Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai.
So waƙoƙinka za mu sa su a sahun layin ƙasidu irin yabo ko kuma za mu saka su a sahun wane layi za mu saka su?
A cikin yabo za a sa su. Ƙasidu duk da ana yin faɗakarwa amma ta sigar yabon dai duka ake yi, amma an fi yin yabon.
Kuma idan an faɗa mutane suna saurara kuma suna amfani da abin da kuke gaya musu?
Ƙwarai sosai, saboda akwai abubuwan da malamanmu ne ma za su ce mana ku yi waƙa ta yabo akan abu kaza. Saboda su in sun je yanzu wajen maulidi da sauransu ba a ma fiye tsayawa a saurara ba. Amma idan muka sa shi a cikin waƙa sai a saurare mu.
Okay. Lokuta da dama masu waƙoƙin yabo sukan yi waƙa sai a ce sun yi kwaɓa, sai a ce sun yi mix saboda rashin tuntuɓar waɗannan malamai masana abin.
Ƙwarai.
Kana ɗaya daga cikin mutanen da ba su tuntuɓar malamai kafin?
Gaskiya bana ɗaya daga cikinsu. Bana ɗaya daga cikinsu. Hasali idan na rubuta ƙasida zan kai wa malamina in karanta masa sosai. Inda ya ji da kuskure ya ce a gyara nan. Inda ya ji za a sa wani abu ya ce a sa wani abu a nan sannan a je a yi. Idan an yi kuma Na'am.
Kiɗa da gangarka, yaushe ka fara kiɗa?
Lokacin da na fara kiɗa, aƙalla dai yanzu duka dai da kiɗan da waƙan tsiran shekara ɗaya.
Me yasa ka shiga kiɗa bayan ka fara waƙa?
To abin da ya sa na shiga?
Gajiya kai da biyan kuɗi da kake yi na waƙa?
A'a, ba gajiya ne ba.
Eh.
Wanda nake waƙan a wajensa kaman wane a wajena.
Okay.
Yauwa. To daga nan kuma tun da ya ga yadda Allah ya bani basiran abun kawai sai ya ja ni a jiki ya fara koya mun. To a koyan ma dai ana yin shekara 2, 3 amma ni wata 3 ne na iya.
Ka gama?
Ƙwarai.
Sound directing fa?
Shi kuma wannan sai daga baya kamar na ɗau shekara 5 ina yi. To akwai wanda za su zo na musu aiki, a yi kiɗa da sauran sai in ga an yi aikin kamar bai yi ba, ni kuma ina ganin zan iya yi. To idan na taɓa zuwa kuma na yi tun a farko na ga yayi, shi ke nan mutane da yawa ma in sun zo na musu aikin sannan sai in je a musu directing ɗin waƙa sai in je aikin.
Ɗan baba, da waƙa, da sound directing, da kiɗa, wanne ya fi kawo kuɗi?
Na'am. Na'am. Gaskiya ai ita waƙan da muke ba kuɗi muke samu ba.
Din da waƙar yabo ce.
Eh, ba kuɗi muke samu ba.
Sai dai a samu umara?
Shi ma dai muna sa rai in sha Allah.
Okay.
Muna sa rai.
To da shi kiɗan da sound directing fa?
Kiɗa ya fi gaskiya.
Kiɗa ya fi kawo kuɗi?
Eh, gaskiya ne.
A wancan waƙoƙin naka da ka yi wajen guda 100 ka zaɓi guda biyu. A cikin guda biyun nan wane baiti za ka iya rera min yanzu?
Na'am. Na'am, akwai.
Ba ni baitin.
Akwai baitin da nake cewa: mai kyawun kyau Jamilu dogo ba can ba, Balarabe fari tas jajawur ba can ba, kansa zagayayye can ɗin dai ba can ba, mai kyakkyawan wuya azurfa ba ta kai ba, kansa da gashi baƙi siɗik mai kashe duba, dogon gashi sirara bai karye ba, yana kaiwa kafaɗarsa in bai aski ba.
Ɗan baba, wannan waƙoƙi naka da kake yi, waƙoƙin yabo, a cikinsu da kake yin su, akwai mutanen da kai ma directing wasu suka hau kan waƙar?
Na'am. Na'am.
Dan da yanzu ga wani ya siyi waƙar ka sai ya je ya yi bidiyo da makamantansu da irin wannan.
Na'am. Gaskiya ba a taɓa yin bidiyo ba.
Mm.
Amma na sha buga ƙasida ɗin ma in yi ban sake shi ba.
Mm.
Kawai akwai mutanen da za su zo sai wani ya zo ya ce na zo ka mun kiɗa.
Mm.
Sai in ce to ba na amshi. Kawai sai in ji ya mun amshin sai na ce wannan ai ƙasida ta ce, sai ce don Allah ka ban, sai in ce na baka. To mutane da yawa dai sun karɓi waƙoƙin, wasu ma na riga na yi su amma haka dai zan haƙura in bawa mutum.
Wa kake kwaikwayo a cikin waƙoƙin da kake na yabo?
Na yabon Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam gaskiya wanda nake kwaikwayo malamina ne.
Mm.
To amma shi baya rera waƙa.
Waye? Mm.
Sayyidi Sadi Sani Hassan baya rera waƙa, yana so ma yayi amma bai iya ba.
Ok, shi baya rerawa.
Kawai sai dai a yi ta bayanai. In an yi bayanai sai mu ɗauka muyi.
Eh. Madalla.
Na'am.
A cikin waɗannan abubuwa da shekaru da aka kwashe ana yin harkan directing, ana yin harkan waƙa, ana yin harkan kiɗa. A wani ƙalubale kai a karan kanka kake fuskanta, ba wai masana'antanku ba, kai a karan kanka?
Na'am, ina fuskantar ƙalubale guda ɗaya wanda mutane da yawa yanzu za su zo na musu aiki.
Mm.
Zan tsaya in yi iya ƙoƙari na ba tare da in nawa ne aikin ba ma zan yi shi fiye da yadda zan yi wa wani ba.
Mm.
Ni kawai zan yi nawa burbur kawai in wuce.
Mm.
Amma idan mutum ya zo sai ya ce ai dan nawa ne na tsaya na yi mai kyau kaza da kaza, irin wannan abun to yana ɗan taɓa min rai.
Mutane ba su appreciating.
Eh, suna tunanin kawai muna son kanmu ne.
Za mu je wata gajeren lokaci, mun dawo za mu kasance a dandali.
Masha Allah.
Masu kallo, Shamsuddin Dan Baba mawaƙi ne kuma makiɗi kuma son directing, amma na yaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Za mu je hutun gajeren lokaci, da zarar mun dawo za mu kasance da shi a dandalin da nishaɗantar da mu gabaki ɗayan mu. To maraba da shigowa zangon da muke kasancewa da Hadi da kuma mawaƙanmu kamar yadda muka saba. Ɗan Baba, sanninka.
Na'am. Yauwa sannunka.
A cikin wancan waƙoƙin naka guda 100, guda biyu zaka ba mu?
Insha Allah.
Wacce zaka ba mu da farko?
Akwai shugaba.
Shugaba?
Na'am, na'am, na'am.
To yayi. Hadi, mu je shugaba.
Yaushe ne shugaba za na ƙaraso, wai yaushe ne za na zo babatun iso shugaba. Yaushe ne zuciya ta ta farfaso, wai yaushe ne kafafuwa za su ɗingiso shugaba. Shugaba dan isar ka kai lamuni, shugaba dan diyar ka kai izini shugaba. Shugaba dan Imam Hassan ya gaba da ni, shugaba kar ka bar ni na shiga razani shugaba. Yaushe ne zuci za ta daina damuwa, yaushe ne idanu za su bar zubar ruwa shugaba. Yaushe ne za na ganta Fadima uwa, yaushe ne za ka zo da kai mun sha ruwa shugaba. Shugaba gani nan a kwance ba tsimi, shugaba kar ka bar ni na yi tagumi shugaba. Shugaba laifuka suna ta gangami, shugaba ka farraka mu dan imami shugaba. Yaushe ne za na zama mutum na ƙwarai, yaushe ne za na bar biya shirarai shugaba. Yaushe ne za na manta da sirrai, yaushe zan zama mai rufin asirai shugaba. Shugaba na yi tawassuli da Fadima, shugaba na yi tawassuli da Alima shugaba. Shugaba na yi tawassuli da Hakima, shugaba na yi tawassuli da Umma shugaba.
Shugaba sallallahu alaihi wasallam. Waƙarka ta saka jazaba ba magani ka kaɗai ba, mama mutanen da ke cikin studiyon Allah ƙara kusanci. Wace waƙa ce ta gaba?
Eh, akwai Ruhul Qudus.
Ruhul Qudus.
Na'am, na'am.
A dunkule idan aka ce Ruhul Qudus me kenan?
Ruhul Qudus kaman ruhi.
Eh.
Akwai Qudus wani gari.
Mm.
Ka gane shi ai.
Mm.
To aka ce kaman shi ya raya garin da musulunci.
Mm. Mm.
Shine za a yi cewa Ruhul Qudus, wanda ya raya Qudus, kamar Ruhul Qudus ɗin.
Na fahimta.
Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To masha Allah. Ita za a ba mu yanzu ta gaba.
Insha Allah.
Banda ita wannan waƙar shi za mu tafi umara.
To sai ran da Allah ya dan muna so mu je, in mun dawo ko mutuwa ne mu.
Mutuwa ne ka yi.
Ƙwarai.
In ka mutu Allah ya ji kanka.
Amin.
Bar ne sallama da masu kallo daga bisani sai da baka ka ƙara samar da Ruhul Qudus da kai da Hadi.
Na'am, na'am.
Amma muna son duniya ka ce wani mutu masu kallo.
Masu kallo, mun ji wannan waƙa tashi kuma kun ji tattaunawar da muka yi da shi, da yadda ya fara waƙoƙin nan, da yadda yake daraktin waƙa, haka zalika da kuma yadda yake yin kiɗa a studio. Tun daga farkon shirin har kawo yanzu, mu ne muku godiya da kuka kasance da mu. A madadin ni da abokan gabatar da shiri na da Hadi da muke tare da shi a daidai wannan lokaci, muke ce muku fatan za ku yi Juma'a lafiya. Shirye-shiryen Gari Ya Waye dai suna nan akan manhajar mu ta Arewa 24 on demand ko kuma YouTube channel. A kowane lokaci za ku kalla idan kun so. Fatan za mu yi Juma'a lafiya. Dan baba, mu je ga Ruhul Qudus Hadi.
Assalamun alaika ya Ruhul Qudus. Assalamun alaika ya Babu Salam. Ya Ruhul Qudus. Nema na yi gare ka, kai mini dan isarka, da ɗan lamaninka. Baiwa na gare ka, aiki mun ka ɗauka, shi ne miyabanka. Indai mun yi kaji ba mu da shamaki, ko wani ya ji ko ya ƙyale mun yo na'am. Ya Ruhul Qudus. Salati kai da kanka ya cire duka shakka na masu kin a faɗi girmanka. Na kira ahalinka suke bani duka, su suka sa na bika. Da sahabbanka sani salisu awwalu, har zuwa akirun su gunsu na yau salam. Ya Ruhul Qudus. Shakti jani naka mai rabon tarbiyarka, mawadaci ya ɗauka. Barhama ɗan gidanka, masanin sirkanka, jikan faɗi marka. Mai wadadu ta yi muje za mu zaka, sayyidi Nazifi ga alfaidi shehun mugam. Ya Ruhul Qudus. Assalamun alaika, sallama ce na mika, mai kau da shirka. An ta albarkacinka, indai an yi shuka, kai ne babu shakka.